Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzun kan ban yarda ya min wankan ba, da kaina na yi abuna sannan na baro shi ciki. Don ga shi nan masallaci har sun fara sallah, na san ko shi ba zai same ta ba. Hanya mafi sauƙi da ya kamata shi ne ka je ofis ɗin Ahmad ɗin sai ku yi magana, tunda kana ganin uban shi ai dole ya saurare ka. Kuma ya amince da duk umarninka, don haka wannan kawai ita ce mafita mai kyau. Ka duba ka gani, wallahi Ummun Uwale ma son shi take yi. Kamar me? Kuma dai ka san babanta ko bokaye sai ya bi don ganin ta samu abin da take so. Harara ya sakar mata kafin ya ce ban son maganar banza. Yayan nawa ne zai bi bokayen? Miƙewa tsaye ta yi, yo zan yi mishi ƙarya ne? Na ga dai idan faɗan shi ya tashi da kanshi yake faɗi ko? Don haka babu ruwana. Yusra dai ta sami miji kamar Ahmad. Na tabbata duk shekara sai ka je hajji banda uwar dukiyar da za ka mallaka. Bayan sati 2 kwance nake saman gado barci nake ji amma ya ƙi zuwa, sai wani zafi da ƙirjina ke min saboda takaicin faɗan da muka yi da shi. Kamun fitar shi ofis. Cikin kwanakin nan babu ranar da idan zan biye mishi ba mu yi faɗa ba. Na san yana so na, ni shaida ce a kan hakan, amma ban san me yasa hakan ke faruwa tsakaninmu ba yanzu. Uwa uba kuma yanzu buƙatar shi ta wuce tunanina, don har na fara tunanin ko dai magani yake sha don kawai ya cutar da ni. Wayata da ke ringing na jawo tare da ɗagawa, "Hello Zainab, ya gida?" "Alhamdulillah, komai ƙalau." Na ce yaya kun yi maganar zuwan da shi kuwa? "Wallahi ban san yadda zan yi da shi ba Zainab, tun da na yi mishi magana sau ɗaya na ga masifar tashi ta yi yawa. Ban kuma mishi magana ba. Yanzu komai laifi ne a wajen shi, amma na yi waya da Rumaisa. Ta ce min zuwa gobe za ta shigo wajenki sai ku tsara abin da ya dace. Idan ya bari na zo to, idan bai bari ba kuma to ki yi haƙuri, sai in ce sai kin zo." Cikin yanayin damuwa ta ce shi kenan, ki ƙara haƙuri. Dama auren kenan. Shi ya sa kowa sai ya ce a dai yi haƙuri. Insha Allahu za mu yi waya. Tun da ya ga wanda ya shigo cikin ofis ɗin ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Don dama cikin wani baƙin ciki yake. Wai kamar shi baby za ta buɗe baki ta ce mishi jarababbe. Lallai ma ta gama raina shi. Kuma dole ne ya koma Ahmad ɗin shi don gyara mata zama. Soyayyarta ba za ta sa ya ƙi hukunta ta ba. Ran nan nashi a cunkushe ya furta, "Ina yini?" "Lafiya lau Malam Ahmad, ya gida ya aiki?" Hankalin shi na kan takardun da ke gaban shi ya furta, "Alhamdulillah. Yauwa madalla. Ai zuwan nawa na musamman ne, don kuwa abin farin ciki ne ya samu. Wato ƙanwarka Yusra ita ce take son aurenka, shi ne fa na ce ai ba abin zama ba ne, abin farin ciki ne. Don haka ba zan yi sanya ba." Wani tunani ya fara, to ko dai auren ma zai yi ne, ko don ya gwada mata cewa ya ji haushin jarabar da ta kira mishi ne. Ganin yadda ya mishi ƙuri da ido ya sa shi kuma washe baki. "Ai dama na san dole za ka yi mamaki kuma za ka yi farin ciki. Don Yusra ai ba daga baya ba." Wayar da ke gefen shi ya ɗauka ya danna kira tare da sawa a kunnen shi. "Ku shigo nan, ina neman ku." Abin da ya ce kenan ya ajiye wayar. Yana mai ci gaba da kallon ƙanin mahaifin nashi. Ma'aikata ne suka shigo, da alama na hukumar asibiti ce. Su huɗu ne suka shigo, kowanne majiyin ƙarfi ne da kuma uniform ɗinsu kala ɗaya. Duk gaishe shi suka yi amma miskilin ko kallon su bai yi ba, sai ma kuma haɗe girar sama da ta ƙasa da ya yi. "Ku yi min waje da wannan mutumin, kuma daga yau idan ya kuma zuwar min ofis duk a bakacin aikinku ya rage ruwanku." Wata ƙazamar cafka suka kai mishi kafin duk ya buɗe baki ya ce wani abu sun yi waje da shi. Sai da suka fitar da shi har gate ɗin sannan suka wurgar da shi. Ya ko faɗi daɓas. "Idan ka kuskura ka kuma ko da kallon asibitin nan, ka tabbata sai na sa an cire maka ƙafafu da idanu, don wannan aikin shi ne komai namu." Ya jima zaune cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. Lallai idan haka ne kam to zai iya cewa akwai ƙaramin yaƙi gaba. Domin duk irin abin da suke yi ma mahaifin Ahmad ɗin da su kansu yaran, babu wanda ya taɓa ko da musayar miyau da su.
Shi ya sa suka wulaƙanta su yanda suka so, ashe yaran na da zuciya har irin haka? Tsam ya tashi ya kwashi takalmin shi ya bar wajen yana waiwayen masu kallon shi. Shigowar Salim ofis ɗin ya sa shi sallamar macen da yake dubawa. Lafiya kake kuwa Ahmad? Ko lafiya nake ko ba lafiya ba ban sani ba Salim. Amma dai wallahi ina cikin ɓacin rai da damuwa. Kuma na fi jin haushin Baby a kan kowa. Ɗan zaro ido Salim ɗin ya kafin ya ce ban fahimce ka ba. Da ta yi maka laifin mene? Takardun da ke gaban shi ya ture gefe kafin ya ce babu komai Salim. Babu abin da ta yi min wallahi, don ni kaina yanzu na tabbatar da jarumtar da ake kira mata. Tabbas ta dace a kira ta da sunan. Ni kaina na san ina azabtar da ita a shimfiɗa, amma iyakarta ta yi kuka. Ga masifa da bala'in da nake takalarta da shi, amma sai dai ta ban haƙuri. Na gaji da wannan shirin da take min, na fi so ta biye min in yi mata dukan tsiya Salim. Subhanallahi, kai Ahmad, kana da hankali kuwa? Aishan za ka yi ma dukan tsiya? Kai lafiyarka kuwa? Me ke damunka? Shirin da wajen ya ɗauka ne ya san ba zai mishi magana ba, shi ya sa ya kwantar da murya. Dakta, Aisha ba ta cancanci hakan daga gare ka ba wallahi. Kowane kalar laifi ta yi maka, balle ma na san babu abin da za ta yi maka da zafi haka. To ma mene ne laifinta? Aurenka da ta yi duk da cewa ba ta son ka? Ko kuwa iyayenta ne masu laifin da suka yi maka halaccin aura maka ita bayan sun baka yayarta ta mutu a gidanka? Me ke damunka ne haka? Wani huci ya fitar kafin ya ce, ni ma ban sani ba Salim. Ban san abin da ke damuna ba, zuciyata cunkushe take. Tana min zafi. Tsam ya tashi ya ɗauko mishi ruwa sannan ya miƙa mishi ya zauna. Kana addu'a kuwa Ahmad? Sai da ya shanye ruwan tas kafin ya sauke numfashi, ina yi mana. Zan zauna babu addu'a ne bayan ka san na san halin da nake ciki? To Allah ya kyauta, amma me ba baban su Habu ya maka ka sa aka fitar da shi daga asibitin nan sai ka ce wani wanda ya laifi? Dalla ƙyale shi. Wai fa kishiya yake so na ma Baby da ɗiyar shi. Ko wace ce ni? Ban ma san ta ba. Shi ne na mai hukunci mai sauƙi. Aka yi waje da shi. Na tabbata da ba haka ne ba da daga ofis ɗin nan Allah sai dai a bashi gado duk dukan dan dukan kamun ɓarawo zan yi mishi. Zuba mishi ido yana mamaki, yanzu fa ya gama cewa haushin bebin yake. Har ma zai mata dukan tsiya, amma kuma ji abin da ya ma ƙanin mahaifin shi dan kawai ya ce ya ma bebin kishiya. Anya ƙalau yake kuwa? Shigowar kiran wayar dakta ɗin ya sa su duk kallon wayar. Da sauri ya ɗauka, "Mama ina yini?" A can ɓangaren ta amsa tana ɗorawa da tambayar, "Lafiya yau har 2:30 baka shigo ba? Ga Aisha nan kwance babu lafiya fa." A sukwane ya miƙe tsaye, "Inna lillahi, ga ni nan mama yanzun." Kallon Salim ya wanda yake ta kallon shi kamar ya samu TV. "Dalla tashi mu je, baby ba ta da lafiya, ka wani zura min ido sai ka ce na ci maka bashi." Miƙewa Salim ɗin yayi yana dariya, "A'a, ni fa wucewa zan yi gida, dama akan maganar Abubakar ne, don jiya ya je mun yi magana sannan mun kai ɗinkuna, amma tun da yanzu kana da uzuri to insha Allahu ma yi magana da dare idan na shigo. Allah ya sawwaƙe. Ya sawwaƙe ma baby." Wai kamar ni yaya? Kamar wai ni ɗan da ka haifa zai min wannan tijarar? Wadda na tabbata ko bai san daga inda na fito ba wallahi ba zai min abin da ya min ba. Don haka kawai kiran shi za ka yi ka ɗauki mataki a gabana don ya fahimci irin yadda nake da muhimmanci a wajenta. Numfasawa Abban ya kafin ya ce, "Ina Audu?" Hular shi ya gyara kafin ya ce, "Ga ni nan yaya." "To zan gaya maka gaskiya wadda ba kwa so. Maganar Allah ba zan ɓoye maka ba, tun farko me na gaya muku? Idan ka manta zan tuna maka, na gaya muku cewa duk abin da za ku yi ku yi shi a kaina ba kan iyalina ba. Duk irin wulaƙanci da cin kashin da za ku yi to ya tsaya iyakar kaina, don shi ne idan na ce yarana su bari za su bari. Tunda tare suka gan mu kuma duk wuya kuɗin nawa ne. Amma idan kuka tsallake kaina kuka koma kansu to haƙiƙa babu ruwana. Kuma ba zan ko shiga cikin matsalar ba, balle kuma ka taɓo Ahmad, ballantana kuma ka taɓo Ahmad. Kun san yadda yake jin zafin abin da duk kuke min kuwa? To wallahi Ahmad da bakin shi na ji yana ce ma maman shi duk duniya bai da maƙiya kamar dangin Abba.
Gara-gara Kamal, amma sauran zai iya take su da mota ya wuce ba tare da ya ji wani abu cikin zuciyar shi ba. Don haka ina mai baka shawara a matsayina na ɗan uwanka da lallai ka fita hanyar Ahmad tun kafin ka ji kunya. Wai ma me ya haɗa ku ne? Cikin yanayin sanyin jiki da damuwa ya ce, dama zuwa ne na ce mishi Yusra na son shi kuma ina so ya aure ta. Shi kanshi Abban sai da ya girgiza, ido waje baki buɗe yake kallon ƙanin nashi kafin ya fara tunanin anya ba kashe mai yaron suke so su yi ba. Don shi gaskiya yanzu ya daina yarda da kowa tun daga kan ƙaddarar Ahmad, wanda duk kusan makusantan shi ne ke mai wannan tsiyar. Mamakin rashin kunya irin ta ƙanin nashi yake, yo i mana, banda rashin kunya duk irin madarar ƙiyayyar da suka nuna ma Ahmad ɗin tun kafin ya mallaki hankalin kanshi, kawo shekarun nan da matan shi ke mutuwa, suka kuma tsanantawa, amma har ɗaya daga cikinsu zai iya cewa wai ya nemi ɗiyar shi, kai da sake, sai dai idan wata maƙarƙashiyar aka ƙulla a kan yaron nashi. Amma dai da mamaki, don cikinku babu wanda ban bi ba ina haɗa shi da Allah a kan ku ba shi auren ɗaya daga cikin yaranku. Amma me ya faru lokacin? Babu kalar wulaƙancin da ba ku yi min ba. To yanzu kuma me zai sa ku ce haka tunda kun san dai yanzu yana da iyali, ba wai haka nan yake ba. Don haka babu ruwana, kuma don Allah ka janye wannan maganar. Don ko daɗin ji ba ta da shi, sannan ina ba ka haƙuri a kan abin da ɗana ya yi maka. Cikin rashin ƙwarin jiki da sanyin gwiwa ya bar gidan don gaba ɗaya banda habaici da baƙar magana, babu abin da ya fahimta cikin duk maganganun yayan nashi. Ko kallon shi Ahmad ɗin bai yi ba saboda yadda ya taho afujajan ganin bebin tashi. Yayin da shi kuma ya bi shi da kallo, musamman da ya ga arniyar motar da ya fito. Sam bai taɓa ganin motar da ta burge shi irin wannan ba. Hawaye nake sharewa akai-akai ina haɗiyar tea ɗin da mama take tsaye kaina tana jiran in shanye. Don yau tun safe babu abin da ya kuma shiga cikina. Haƙuri za ki yi Aisha, kin taɓa ganin inda ake ciwo kuma babu ci? Ai sai ciwon ya canza salo, don haka maza ki shanye ki bani kofin. Da kusan gudu ya faɗo falon don sai da ya kawo tsakiyar falon sannan ya yi sallama. Sannu mama, ya mai jikin? Amsar kofin hannuna ta yi kafin ta ce, yauwa jikin da sauƙi amma akwai zazzaɓi har yanzu. A samo mata magani don ɗazu ta sha Panadol amma bai sauka ba. Matsowa ya yi jikina tare da kamo hannuna. Baby, me ya faru? Wani kallon baka isa ba na yi mishi yayin da cikin zuciyata nake tuno yadda ya min tas ɗazun da safe. Har yana faɗin dukan tsiya zai min bayan ya gwada min ƙarfin shi wajen biyan buƙatar shi. Namijin kenan. Fusge hannuna na yi tare da lallaɓawa na canza kujera. Haba malam, ai wallahi ka yi da ‘ya in dai ni ce. Ƙirjin shi ya ji ya buɗa don sam bai zata ba, kuma a yanzu ma sai ya ga kamar akwai rama sosai jikina. Wani tsoro ya kama shi kada fa mutane su fara zargin wata cutarwar ke ramar mishi da mata. Miyau ya haɗiye kafin ya naɗe hannun rigar shi, kafin in ankare sai na ji ya sama da ni yana faɗin, bari mu je in duba ki. Duk irin haure-hauren da nake yi bai sa ya sake ni ba sai da muka dangana da ɗan ƙaramin falonmu. Zama ya tare da ɗora ni saman cinyar shi yana shafar gadon bayana, sorry ban san baki da lafiya ba wallahi, sannu. Kuma tsuke fuskata ne don kar ma ya yi tunanin sauƙi. Ni fa dama ba wani son shi nake ba, kawai biyayya nake ma iyayena. Amma tunda iskanci yake so, ai kowace mace na da kalar nata, wallahi sai dai ta ɓoye. Riƙo hannuna ya yi cikin nashi yana murzawa a hankali yayin da ya wani ƙanƙance ido har da langaɓar da kanshi gefe sai ka ce wani na Allah. Baby, na miki wani abun ne? Manyan idanuna na watsa mishi kafin in ce, babu abin da ka yi min dakta. Sabida ka san babu zuciya cikin ƙirjin Aisha balle ta san ɓacin rai da farin ciki. Sannan babu ruwanka da ciwon dama. Babu ruwanka da ciwona, dama ko lafiyata lau ai na san ina kan hanyar mutuwa tunda har iyayena suka baka aurena. Don haka lafiyata da rashinta duk bata dame ka ba, please. Wani irin sanyi jikinsa ya yi ganin yau dai ɓacin raina ya bayyana. Kun san dama abin da ya kamata shi ne mace ta bar saurin fushi da nuna wa miji damuwa, shi ne zai sa duk randa ta ɓata ranta zai gane har ma ya gyara kuren shi.
Amma idan ko da yaushe kina cikin ɓacin rai, to ba zai taɓa gane cewa ya yi miki ba daidai ba wataran. Ya jima zaune yana murzar hannun shi kafin ya kwaye kayan shi ya shige cikin bargon da na ƙudundune ciki. Ya fara magana a hankali. Don Allah kar ki yi fushi da ni Aisha, wallahi ban san abin da ke damuna ba. Haka kawai nake samun kaina cikin damuwa da ɓacin rai, musamman idan ina tare da ke, amma ki yi haƙuri, zan gyara kuma zan kiyaye dukkan abin da nake miki wanda ba kya so. Insha Allahu komai zai zama tarihi kamar yadda kike faɗi kullum. Ni kaina sai da na yi tunanin anya ba wani shaiɗani ke son shiga tsakanina da mijina ba. Don ana iya gane irin soyayyar da dakta ke min ko da zaman ɗan lokaci aka yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.